Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu mai suna na Gande Online TV. Bidiyon namu zai mana bayani ne akan yadda za ku withdraw na Dogecoin. Duk wanda ya kasance yana mining na Atom ya san baya ga ana bashi Atom, a bashi Gem, a bashi Lion. Wannan dama ce wadda aka ba mutane Dogecoin wanda za su je su yi withdrawing ne a cikin network na Atom. Da farko ka shiga cikin site ɗinsu. Kada ku manta, zan ajiye muku link a video description da za ku taɓa shi, za ku je ku ɗauki wannan link ɗin a cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Shi wannan link ɗin za a ajiye muku a video description, amma kada ku manta da ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabon bidiyo da zarar mun ɗaura. Baya ga kayi copy ɗin link ɗin nan, ka shiga cikin MetaMask ɗinka. Za mu ɗan jira MetaMask ya ɗan gama loading. Yawwa, kamar kuka gani haka, baya ga MetaMask ɗinka ya buɗe, idan ya buɗe nan za ku gani gashi na yi adding Dogecoin, sannan nan za ku gani Ice Network gashi nan, sannan ga Ethereum. Abin da za ka yi na farko, a can sama in kun diba za ku gani Atom, shi za ku gani yana under network na Atom. Yadda za ka yi shine za ka sa input token ɗin nan. Idan ka taɓa input token ɗin da za su ce maka sa address, wannan address ɗin da ka kwafo shi za ka taɓawa. Idan ka taɓa wannan address ɗin, zai ce maka input ne. Idan ka taɓa input ne, zai fito maka a nan, zai fito maka a nan inda kuka gani a nan, gashi ya fito muku Dogecoin. Idan ya fito maka nan, abin da za ka yi shine za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, za ka gani binding, sending and receiving. Za ka taɓa receiving. Idan ka taɓa receiving, sai ka yi copying address, ka yi copying address. After that, bayan ka copying address, ka koma can cikin Atom ɗinka, can cikin Atom mining ɗinka. Idan ka koma cikin Atom mining ɗinka, sai ka taɓa wallet. Idan ka taɓa wallet, za ka ga inda aka sa sending, receiving, history, deposit, withdrawing, airdrop. Za ka taɓa kan withdrawing. Idan ka taɓa kan withdrawing, a nan network za ka gane shi USDT ne, za ka maishe shi Doge. Idan ka maishe shi Doge, za ka sa amount ɗin abun da kake so ka yi withdrawing, sannan ka taɓa address inda ka kwaso daga can, ka zo ka sa shi a nan. After that, za ka gani abun da za su maka fee. Ya danganta da iya balance ɗin abin da aka gare ka, za ka iya withdrawing in. Tunda kun ga wannan balance ɗin abin da aka bashi kusan 16 billion, abin da aka bashi 16 billion 500, 5000 million da dai sauransu. Coins ɗin shi yana da yawa. Yanzu za mu yi withdrawing in 3 million, 300 million. Za mu yi withdrawing ɗinsu akan gas fee wanda ya danganci shi ma dai gashi nan za su ɗibi gas fee. Idan ka ce ka da za ka yi withdraw in, za ka zo nan ka taɓa continue. Idan ka taɓa kan continue, za su tura maka OTP can cikin Gmail ɗinka. Idan ka suka tura maka OTP cikin Gmail ɗinka, za ka ɗauko shi ka zo ka saka shi a nan cikin sauƙi. Za su cire wannan Dogecoin ɗin su tura maka shi can cikin wallet ɗinka. Kamar kuka gani, gashi na taɓa continue, ya kawo ni inda zan je in kwaso copy, in kwaso OTP inda aka tura min cikin Gmail ɗina. After that, gashi na riga na kwafo shi. Idan na kwafo shi, zan zo nan in yi putting ɗine in saka shi. Kamar kuka sani, kun san da cewa Dogecoin yana under market, amma wannan Dogecoin ɗin wanda Atom suka bamu, bamu da damar da za mu iya zuwa mu sai don saboda ba su ƙare abubuwan da suke so su yi ba. Idan suka ƙare shirye-shiryen da suke so su yi, za su sake mu, za su ba mu dama daga nan MetaMask wallet inda muka sa shi, za mu iya copy ne mu kashi exchanger mu sai cikin sauƙi. Kun gani, gashi na withdrawing ne, abinda ni withdrawing gashi ya shigo, ya nuno min da cewa lalle ya shigo. Don haka duk wanda ya san bai je ya yi withdrawing nashi ba, ya zo ya kalli bidiyo na daga farko har ƙarshe, ya gani yadda zai je withdrawing ne. A nan muka ƙarshen wannan bidiyon namu, sai wani lokaci idan mun sake haɗuwa.